Jirgi kwashi na mamma.
Masu kallon mu, ranka mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar damben ƙasar Najeriya kenan tare da wato PRO-nsa na dai.
Akwai dambe tsakanin ɗan da ɗan Messi.
To.
Kamar fa yanzu an daina sa kuɗi. A ce wai a ce wani ba zai faɗi ba. Yanda mutum ƙungiya zai asara, su ma sai sun yi asara. Sai sun waɗi. Amma ba wani magana soyayya, kawai ka faɗi. Amma a saba kuɗi ka ci banza. Babu wannan. Kuɗi 200,000 in an sa. To dole a yi dambe. Turmi shidda. In ba ta faɗi aka kuma keja ma naira 20,000 20 za a ba su. Amma ba gida ya cika kuma ai bankare. Aka tabbatar da ƙungiya ta samu abin da take so. To ba su wannan ba laifi ba ne ba. Ko ba gane ba. Amma ni ban ci riba ba, na auna gida na ga lissafi cewa don wani kuma da ki kuɗi in bayar kuma a mun keja a babu wannan.
To mataimakin
Mun gane cewa yanzu ba sa yin damban sai ɗaya da kuɗi.
To mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya ta damben ƙasar Najeriya, wannan dokar yanzu ne ta shigo ko dama?
Ai dole gyara ne, kuskurima ne, dama akwai ta. Ai da mu kuskurima ce, dole sai an kuskurima saboda ɗan kallo ba so yake a wani. Kuma ba a wani ɗan kallo ba zai so ba.
Gaskiya ne.
Dan shi ɗan kallo mugu ne, so yake ga wani ya wani, wani ya wani, gobe Gida ya cika.
Gaskiya ne.
To amma yanzu idan ka duba yanayin dambe irin da da za a zo gidan da ba ce ba kisa ba.
Bai yiwuwa.
Ai ba zai yi ba.
Bai yiwuwa ne.
Ko da haka tunda suna son kuɗi, to su ma fa su waduwa. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Yau suna son kuɗi, dole su waduwa.
To masu kallon mu, a gurguje kun ji abin da mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar damben ƙasar Najeriya ta yanzu mai ci yanzu ya faɗa, wanda yau Allah ya kawo shi ya sauka birnin jihar Katsinan Dikko.
Kuma akwai final, abin da ya kama final za a yi tsakanin Alasa Garko Bagon 'yan sanda da shi da Bago Alkansila ƙarami. To da haka wannan damban shi ma tsayawa za a yi fafata dambe. Ba magana wai ɗauki kafa ko wani ka dinga gudu kana wani abu, in za ka faɗi ka faɗi. Don ba za a sake duro ba yanzu.
Ba ta duro.
Ba ta duro yanzu. Faɗuwa za a yi.
To masu kallon mu.
Amma ce ma akwai alharma guda.
To.
Kamar yadda kuka rubuta petition kuke kalubalanta cewa dan final ya yi arha ₦1,000 ɗaya. Ina roƙon al'ummar jihar Katsina alfarma daga iya wannan ku yi haƙuri, a yi haƙuri, in an yi wannan, in Allah da za a gyara gaba. Kuma insha Allah saboda tax ake ansa da abubuwa, za a yi ƙoƙari a tsare gyar kowa ya biya, amma a yi haƙuri, ni nake roƙo.
To kaji nawa? 1,500 ko?
1,000.
To 1,000, to za a biya 1,000. Kaga yanzu a 1,500 ne. Sai a je a nemi ko dambo wani mai farin jini guda ɗaya. Sai a sa Aliyu ɗan Shago da shi da Garkuwar Cindo.
To fa.
Ka gane? Sai a sake neman wani kuma dambo mai farin jini a sa. Kaga dambo guda uku. To dambo guda uku na a biya 2,000 2,000. To wannan kaga za a yi, amma ba ka biya kuɗi ba ne ba a sumar ba. In dai ka biya za ka samu biyan buƙatar ka. To ko nawa ne mutum zai biya. Sannan kuma ƙalubale ku kuma yan jarida.
A saurara, a saurara, a saurara.
Kalubalen next time.
A saurara.
Yanzu idan mun ce a biya wannan kuɗin, mun san wuri ya ƙure, amma next in Allah ya so ya yarda za a ɗauki wannan shawara.
Yanzu lokaci ya Yanzu ita ƙungiya ba take faɗa, tana magana ce akan saboda kowa da Allah wanda baya biya ma ya daure ya biya dan ƙungiya al'umma.
Gaskiya ne.
Za ta bari naira 1,000 ne, to amma ka zo kar ai jayayya, kawai ka zo ɗan 1,000 nan ka biya ka wuce.
Kuma ina so amfani da wannan dama, 'yan kallo san dambe ko yanzu ya tashi. Da ne zaka ce an yi dambe kila kawai za a yi dambe, yanzu akwai union a wannan final din da zan yi, to akwai kuma kwamiti ko akwai commission da za a cire ita ɗaɗɗiyar ƙungiya.
Ƙwarai kuwa.
Kar ka ɗauka kuɗi na ne, akwai commission ɗinta.
Akwai percentage da zai bayar Saboda idan yaƙi ya samu, ya za a yi yaƙin?
Akwai nata da za a cire.
Gaskiya, sai da makamu.
Ba makami. Ko ba gane ba?
Bai yiwuwa. Gaskiya ne.
Ana ƙungiya, ana cikin ƙungiya, waɗansu ma suna barazana za su yi tsalle. To ina ko kuɗi ka tsallan mana, ba ka tsallake ta ma zan ka je ka
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar dambe.